Jama'a, assalamu alaikum, barkanku dai, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin mai farin jini mai suna Maimun. Littafin da marubuciya Maman Mama ta wallafa muku shi, Idan Gari TV kuma suka ɗauki nauyin kawo muku shi, ni kuma Zayyad Tukuntawa zan karanto muku shi. Kafin nan muna masu baku haƙuri ma'abota sauraron wannan littafi na Maimun sakamakon 'yan tangarɗa da aka samu wajen kawo muku wannan littafi. Hakan ya faru ne sakamakon al'amura da suka yi wa makaranciyar yawa. Muna godiya a gare ku 'yan uwa. Mun gode. Na tashi zuciyata fes kamar babu abin da yake damuna. Muna ta faman harkokinmu tare da 'yan mata. Amir ne ya aiko kiran Amina za su je su gano wajen venue ɗin dinner ɗin. Muna nan zaune sai ga ƙungiya guda nan ta zo na ƙawayenmu na secondary school. Nan fa guri ya kuma hargitsewa, muna ta faman hira sai ga Hasiya nan ta shigo. Tana zuwa ta ce, "Guys, na ga wani a waje yanzu nan." Tun kafin ta faɗa na san kowaye, nan take jikina ya bani, cikina kuma ya kaɗa. Ta ce, "Uncle Ibrahim?" Nan da nan suka kama ruɗewa. "Yana ina?" Mun dama kuna da contact da su ne? Duk ban ba su amsa ba. Hasiya ce ta ce, "Yana waje wallahi, ina ganin sa na gane shi. Kun ga yadda ya ƙara kyau kuwa? Ya goge sosai, ya zama ɗan gayu fiye da yadda kuka san shi a baya." Walida ta ce, "Ke Hasiya, kina matar aure kike kallon wani ko?" To wannan maganar kamar a kunnen Abban Na'im. Dukanmu muka yi dariya. Ta ci gaba da cewa, da muka gaisa da shi ban gane shi ba fa, wai ya san fuskar a cikin ƙawayen mun, amma ya kasa tuna sunan, sai da na gaya masa sannan ya tuna. Ya ce ya ji labarin bikin mun shine ya zo ya yi mata alasanya alkhairi, amma ya rasa wanda zai aika ya kira ta. Shine na ce masa in na shigo gidan bari zan yi mata magana. Shine ya ce min kawai ma sauri yake yi yanzu in bashi lambar ta idan ya so zai kira ta. Shine na bashi hannu biyu na ɗora a kaina na ce, "Yanzu kin bashi lamba ta fa kika ce kenan?" Ta kalle ni da mamakin yadda na ruɗe ta ce, "I, na bashi mana, murna fa zai yi miki shikenan kuma. Ai na ga ba ɗaura auren babban lantana ki zama matar wani har ki ce ba za ki waya da shi ba." A raina na ce, "Oh, Hasiya had kill me." Na tuna da ramar da muka yi da Sultan akan Musbahu, ballantana Ibrahim. Duk abin da muke yi Hafsat tana jin mu amma bata tanka mana ba. Sai kawai na ji ta ce, "'Yan uwa, ku matso in baku wani labari." Sai duk suka zuba mata idanu suka juyo suna kallanta. Ta ci gaba da cewa, "Kun tuna nan a makaranta da Ibrahim ya bamu labarin cewar wata tana son sa amma shi baya son ta? A lokacin da zan faɗa muku shine mun ta hana. Kun tuna?" Duk suka ce, "I, mun tuna." Ta ci gaba da cewa, "To yau ku buɗe kunnuwanku zan ba ku labarin kowace ce, kai har ma da bonus ɗin duk abin da ya faru." Da sauri na ce, "Hafsa, no, don't do this." Amma ina, Hafsa bata jira abin da nake gaya mata ba, kawai sai ta kwashe labarin Amira kaf ta gaya musu. Sai shekaran jiya Allah ya toni asirinta suka haɗa a supermarket. Kun ga ikon Allah ko? Da Allah ya tashi kama ta, da kanta ta ɗauki mun, ta kai ta har ofis ɗin Ibrahim. Nan take gurin ya ruɗe da matuƙar hayaniya, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa, a yayin da wasu suke ɗure-ɗuren ashariya, wasu kuma suna Allah wadarai da halin Amira. Hafsat ta ci gaba da cewa, "To na faɗa muku wannan ne domin idan a cikinku akwai wacce take da saurayi, to te maza maza te masa katanga da Amira, in ba haka ba kuma za a samu babban matsala, kai har ma da cakwakiya. Me mace ma haka dan ba mu san kan wacce za ta koma ba kuma." Zulaihat ce dama masifaffiyar ciki ta miƙe ta ce waye zai je gidansu Amira domin ya koya mata hankali. Nan take suka miƙe cikinsu har da Hafsat wacce dama tun shekaran jiya take son zuwa amma ni na hana ta. Na miƙe da sauri na sha gaban su na ce, "Don Allah ku yi haƙuri, kar ku je ko ina, tunda na riga na samu mijina wanda ya fi Ibrahim a halin yanzu. Ita kuma ta riga ta rasa Ibrahim, ba shi kenan ba, shi kuma Ibrahim Allah ya bashi macen da tafi ni." Ture ni suka yi gefe suna kumfar baki suka fice daga gidan. Hafsat ce ta tsaya tana kallo na ta ce, "At least this will teach her a lesson." Ta san cewa ta yi ba daidai ba, amma yanzu in dai har aka barta za ta yi tunanin ta ci riba ne ai. This will serve as a lesson to her da duk masu hali irin nata. Ina fata kin gane. Mom. Ni dai anan na durƙushe ina ta faman zubar da hawaye. Amira was a good friend to me. She was my best friend about almost 13 years ago. Ni in dan ta ni ce ma zan so a ce Ibrahim ya aure ta, amma na san shi ma ba zai aure ta ba. Gashi mamanta ta kasance ƙawar momi ce, na so a ce rigimar ta tsaya iya tsakaninmu, ba sai iyaye sun shiga ciki ba. Waya ta ce na ji ta yi ƙara, da na duba sai na ga namba ɗin Ibrahim, dama na san za a rina. Amma har ta ƙara ringinta ban ɗauka ba. Shi kuma ya ci gaba da kira har sau 5 sannan ya haƙura. Can ina zaune sai na ji wayata ta yi ƙara alamar shigowar saƙon message. Shi ma ɗin ban duba ba. Can zuwa yamma wajen la'asar Sai ga su Hafsat sun dawo suna ta faman ƙyalƙyala dariya. "Dan Allah ku yi haƙuri, ku ba mu haƙuri dan Allah." Wai haka Amira take cewa. Kawai sai na ji hawaye suna gangarowa daga cikin idanuwana. Na ce, da Amira ta raba mu da Ibrahim, da kar ta raba mu. Allah ya riga ya ƙaddaro cewar ba mijina ba ne. Eh, dama haka zaki ce, ke ai dama sanyin zuciya gare ki, da a ce wani zai kashe ki, ki sake dawowa duniya, idan ya baki haƙuri, haƙura zaki. Sai kuma suka koma gulmar Ibrahim. Kin san dama har yanzu yana waje? Na ce, oho muku dai, ku ka sani. Hasiya ta ce, wallahi ni tausayi yake bani mun. Wallahi yana son ki da yawa. Hararar ta na yi. Na ce, to shikenan, bari in haɗa su shi da Sultan duka na aura. Hafsat ta gama tsara musu yadda event ɗin bikin zai kasance. Sannan suka tafi suka bar ni da Hafsat da kuma Hamida. Gab da magrib sai ga Amina ta shigo, fuskar nan tata kamar gonan auduga. Tana shigowa ta yi tsalle ta faɗa a kan gadon. Tana ta faman birgima. Mu dukan muka bi ta da kallo da kuma sakakken baki. Sai da ta gama haukanta. Sannan ta ce, albishirinku. Muka ce, goro. At least yau wani ya yi noticing cewa ni kyakkyawa ce. Tsaki muka ja ni da Hafsat. Amma gaskiya Amina, kina da matsala wallahi. Allah ya shirye ki. Amina ta tashi zaune ta ce, I'm serious fa, a nan waje muka haɗu da shi bayan Amir ya sauke ni. Ya taho da sauri yana mun magana. Wai ya ɗauka ke ce. Ta nuna ni da yatsa. Gwiwata na ji ta yi sanyi. Na zauna a kan stool. Amina ta ci gaba da cewa, ni ban san me yasa mutane suke haɗa kyakkyawar mace kamar ni da something like Moon. Ni ban ga ta inda muke yin kama ba. Dariya ne na ce, shi yasa mutane sun kasa noticing akan kinki, amma suna yin noticing akan ina. Hafsat ta ce, me ya ce miki kuma? Ta ce, ya ce he is a friend of Moon. Ya zo ne domin ya ganta. Da ya ganni ya ɗauka ita ce, shi ne ya taso. Ya ce muna kama sosai. Shi ne ya tambaye ni ya ce min ko ni ‘yar uwarta ce. Shi ne na ce, ni yayarta ce. Shi ne ya ce min, ni Hafsar kaɗai na sani yayarta. Shi ne na ce masa, ni ɗin ai ba a nan na taso ba, a Ingila na taso. Ya bani lambarsa. Shi ne ya ce min in na shigo, in kira shi in yi so sai na baki. Oh my God, Mun ya haɗu da yawa. Miƙewa na yi, na shige toilet na rufe kaina, na buɗe famfon sink, na tara kaina a kai. A haka na bar ruwan yana ta sauka a kaina. Na jima a haka, har sai da na ji numfashina yana neman ɗaukewa, sannan na cire fuskata, na goge fuskata da towel, sannan na koma cikin ɗakin. Ina shiga ɗakin na tarar da ita, tana zaune, sannan ta miƙo min wayar, tare da dannawa ta ce gashi. Na jima sosai ina kallonta, sannan na karɓi wayar. Kana ta miƙe, sai ta ce min bari ta je ta yi sallah. Zama ne a bakin gado tare da kara wayar a kunne na, sai na ji already ya ɗauka. Assalamu alaikum, na fara faɗi. Sai na ji ya yi ajiyar zuciya, sannan ya amsa. Na yi shiru ina sauraron sa, sai ya ce min, haka kuma yau ba gaisuwa? Cikin jin kunya sai na ce, good afternoon. Sai ya ce, yauwa, ko kefa? At least dai, ai na deserving gaisuwa daga gare ki. Please Moon, why are you doing this to us? Please Moon, don't punish me like this. Ba laifina ba ne ba. I was led to believe kin yi aure, kuma ko da hakan ma, son ki bai ragu daga cikin zuciyata ba, sai ma abin da ya ƙaru. I know you love me too, because I saw it in your eyes a office ɗina. You just have to tell Daddy cewa wanda kike so is here. Kawai ki ajiye maganar wannan Sultan of 18 ɗin. A hankali na ce, Sultan is not my parent choice, he is mine. In fact daga farko ma, my parents ɗina ba sa son sa. Ni ne na matsa musu cewar shi nake so. Sannan suka yarda. Da sauri ya ce, saboda bana nan ne yasa kika zaɓe shi Maimunatu? I'm back now. Mun sha wahala Maimunatu. Please kar ki mini haka. Abin da Hafsat ta cewa kenan, wai ke kika zaɓe shi. Whatever you think you feel for this man, it is not love, believe me. Na ce Ibrahim, don't make this harder than it already is. I know you are hurting and believe me. Ba na jin daɗin haka sam, amma abin da kake nema daga gare ni just is not possible.
Ko da a ce Sultan ba zaɓina ba ne, ba zan iya tunkarar iyayena at the minute in ce na fasa auren nan ba. Ballantana ma ni na zaɓe shi. Put yourself in his position. A ce kai ne kake da budurwa, kun yi alƙawarin aure da ita. You went through a lot together. Kun sha wahala sosai, sai kuka yi convincing ɗin iyayenku. An gama komai, hatta jere an yi. Sai kuma at few days to ɗaurin aurenku, ta ce ta fasa aurenka? How you that feel? Ya yi shiru for some seconds, sannan ya ce, "Very bad." Na ce, "Good. To believe me, it will feel more than very bad to Sultan. It will destroy him completely." Ya ce, "Me yasa nasa zai fi na kowa zafi?" Na ce, "Because he is kind of special." Ya ce, "Oh, that hurt." Na ɗan yi dariya na ce, "Sorry." Ya ɗan jima bai yi magana ba, sannan ya ce, "Do you think you'll be happy with him?" A hankali na ce, "Yes." Muryarsa very deep with emotion. "Then I will be happy for you." Wasu irin zafafan hawaye na ji sun tara a idanuwana. "Can I at least see you one last time?" Nan na ɗan yi jim na ɗan lokaci na ce, "Not now. Sultan zai iya zuwa at any time." Ya ce, "Okay, I understood. Na gode for at least talking to me. Good night." Nan ya katse wayar, na ajiye ina jin zuciyata babu daɗi. To mai saurare, iyakacin abin da ya sawwaka kenan, sai kuma mu tara wani lokacin in Allah ya kai mu. Muna fatan a kowane lokaci za ku kasance masu yi mana subscribe da liking akan kowane bidiyo da muka ɗora a na Idon Gari TV. Mun gode,